Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a daina sayan kayan ƙetare. Majalisar Dattawan Najeriya za ta shirya taron ƙasa kan matsalolin tsaro a Abuja. An yi hasashen cewar talauci na ƙara ƙamari a Najeriya ne saboda yin watsi da ingantaccen shugabanci. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin sojin Nijar ta soke yarjejeniya da ƙasashen Rasha da Turkiyya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ɗauke da cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayya su daina sayan kaya da ake sarrafawa daga waje. Wannan matakin na zuwa ne bayan amincewar da Majalisar Ministoci ta yi da sabon tsari na amfani da kayayyakin cikin gida a duk harkokin gwamnati. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya shaidawa manema labarai hakan bayan taron majalisar da aka gudanar a farkon makon nan cewa shugaban ƙasa zai rattaba hannu akan wani umarni da zai tilasta amfani da kayayyakin da ake sarrafawa a Najeriya. Ya ce daga yanzu babu wani kaya ko na'ura da ake iya samarwa a cikin gida da za a sake shigo da su daga ƙasashen waje sai dai da cikakken dalili. Wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Ali Dan Abba, ya yi ƙarin haske akan wannan ƙuduri.
Abubuwa na dokoki ko na tsare-tsare, ana iya cewa akwai amfani kuma akwai rashin amfani. Ta fuskar ma gaba ɗaya, idan aka zo ana mulkar jama'a, abin da ya fi dacewa shine tuntuɓa. A tuntuɓi jama'a, a ji ra'ayinsu, ko kuma da yake muna da wakilai da sanatoci, to a yi ƙoƙari su dawo gida domin jin ra'ayin al'umma. Wannan kenan. Abu na biyu, idan muka yi dubi da ƙasarmu, ƙasarmu tana buƙatar samun ci gaba kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka samu ci gaba. Kuma hakika ba za a samu irin wannan ci gaban ba sai ya zamana cewar mu ma mun zo mun dogara da kawunanmu. Hakika akwai abubuwa da yawa waɗanda yake mu Allah ya wadata mu da su, muna da su, muna kuma da hanyoyi da zai zama cewar waɗannan abubuwan mun burin ƙasa su, musamman yanzu harkar technology ɗin nan, yara matasa waɗanda yake zakakurai, Allah ya ba su fahimta, to suna nan suna ƙere-ƙere. To in ya zama na cewa muna iya ƙera abu, amma kuma sannan sai kuma a fita a je a shigo da shi, to zai daƙile na cikin gida kenan. Don haka su sai a hana su motsawa. Idan muna maganar abinci ko noma, to idan manomanmu za su noma sannan kuma sai a je kuma sai a kawo, yana iya samun tawaya ko a samu matsala. To ashe a daure ɗin, a gyara na cikin gida ɗin, a inganta shi, wannan abu ne wanda yake mai kyau. Amma ta fuskar da yake da kuma akasi shine har yanzu ita gwamnati tana da ɗan saura wajen ƙoƙarin taimakon al'umma ɗin, ya zama na cewar a ce komai muna da shi. Misali yanzu kamar noman nan da muka yi magana, dole a baya ƙasarmu abin da take amfani da shi shine irin manuwa na taki, takin gargajiya.
Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da kafa kwamitin wucin gadi domin shirya taron ƙasa na kwana 2 kan matsalolin tsaro a birnin tarayya Abuja. Taron na da nufin magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan ta hanyar haɗa kai da duk hukumomin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi tare da sarakunan gargajiya da kuma sauran masu ruwa da tsaki a fannin tsaro. Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya amince da ƙudurin kuma ya umarci kwamitin wucin gadi da ya fara shirye-shiryen taron nan take.
Shugaban majalisar ya ce wajibi ne a tsara taron ta yadda zai samar da matakan aiwatarwa, ba wai kawai yin taro na nuna bajinta ba. Ana sa ran taron zai samar da mafita mai amfani da haɗin kai ga matsalolin da ke barazana ga zaman lafiyar ƙasar nan. A zaman majalisar na ranar Talata, 'yan majalisa sun bayyana tasirin sake shirya irin wannan taro, inda suka ce tarukan baya ba su ba da sakamako da ake buƙata ba. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya bayyana damuwarsa game da sake ɓullar 'yan bindiga a dajin Alƙaleri, waɗanda ya ce sun karɓe ikon yankin. Gwamnan ya yi kira ga sojojin saman Najeriya da su haɗa kai da sauran hukumomin tsaro don tsabtace yankin da kuma fatattakar 'yan bindigar. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana haka ne a matsayinsa na babban bako a wajen bikin ranar haɗin kan sojoji da farar hula ta bana a hedikwatar sojojin sama da ke Bauchi. Gwamnan, wanda mai bashi shawara kan sha'anin tsaro Ahmad Abdulrahman ya wakilta, ya yabawa sojojin saman Najeriya bisa muhimman nasarorin da suka samu, sannan ya jawo hankalinsu game da sake ɓullar 'yan bindiga a dajin Alƙaleri. Ko kafin wannan taro, gwamnan jihar na Bauchi ya yi Allah wadai da kisan 'yan banga da 'yan bindiga suka yi a ƙauyen Mansur da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri. Rahotannin sun bayyana cewa harin ya faru ne a lokacin da ƙwararrun mafarauta da 'yan banga ke sintiri na yau da kullum a yankunan Duguri, Mansur da dajin Mada, wanda al'amarin ya yi sanadiyar mutuwar mutane 25 a dajin Bauchi. Abubuwan da suka gudana a bikin sun hada da nunin takardun tarihi da nau'ikan kayan aikin sojin sama daban-daban. An yi taron ne da nufin zaburar da ɗalibai, musamman wajen nuna muhimman nasarorin da sojojin saman Najeriya suka samu. Ministan Ilimi Tunji Alausa ya ce hana satar amsa ne ya janyo faduwar ɗalibai a jarabawar shiga manyan makarantu ta JAMB a bana. Yayin da yake tattaunawa da manema labarai, Tunji ya ce sakamakon bana da aka samu ya nuna irin yadda aka ƙara inganta yanayin rubuta jarabawar yadda ya kamata. Ya bayyana cewa hakan kuma ya nuna yadda tsarin rubuta jarabawar ya daƙile satar amsa a tsakanin ɗalibai. Alausa ya ƙara da cewa kada a ɗauki sakamakon na JAMB a matsayin koma baya, sai dai a matsayin hazaƙar da ɗaliban suka nuna a yayin jarabawar. Hukumar shirya jarabawar ta JAMB na gudanar da jarabawar ne ta hanyar amfani da na'urar kwamfuta, wato CBT. Kan wannan ikirari na ministan ne wakiliyarmu Abasiya Musa ta ji ta bakin wasu malaman makarantun sakandare domin auna batun na ministan ilimi.
500,000 ne suka zana jarabawar JAMB. To amma an samu faɗuwar ta yi yawa. Kuma wannan ya biyo baya ne da su hukumar shirya jarabawar JAMB suka yi na matsawa na cewa ba za a saci amsa ba, wato malpractice kenan. To wannan gaskiya ya ba da gudunmuwa sosai, kuma daman haka ake buƙata wajen dan a gyara ilimin. Sannan abin da ya jawo faduwar JAMB a wannan shekarar, gaskiya ɗalibai ba su da habit na su mai da hankali wajen karatu. Mafi yawanci matasanmu sun fi mai da hankali ne wajen harkar social media. Wannan yana ba mu matsala gaskiya wajen samun, ba a samun abin da ake buƙata wajen ci gaban matasanmu na yanzu. Gaskiya ya ba da gudunmawa sosai social media. Sannan su kansu makarantu secondary school, ita JAMB ɗin nan ana rubuta ta ne ana consider da abin da yaro ya rubuta na WAEC ko NECO. Mafi yawanci shine ake dawo maka da shi ka amsa jarabawa a wannan fagen shiga jami'a ɗin. To shi kansa a WAEC ko NECO ɗalibai sun yi depending ne da cewa za a ba su amsa, wato malpractice kenan. Ba sa karatu, ba sa komai. Wannan ya riga ya zama uniform, duk ƙasa kusan haka ake. To kaga dole a ba sai dai ɗaiɗaikun makarantu ne gaskiya ga ɗalibai suna zana jarabawa da karan kansu, kawai an dogara ne da satar amsa. To kaga duk ɗalibin da ya dogara da saci amsa, to abin da zai biyo baya na JAMB gaskiya in dai da kansa, in dai satar amsa yayi, ba zai iya amsa ta ba.
Majalisar Dattawa ta kafa wani kwamiti mai wakilai 18 domin sa ido da bin diddigin yadda gwamnan riƙo na jihar Rivers, Vice Admiral Ibok Ete Ibas, yake gudanar da mulki tun bayan ayyanar dokar ta ɓaci a jihar.
Shugaban majalisa Sanata Godswill Akpabio ya bayyana hakan yayin zaman majalisar na ranar Talata, inda ya ce kafa kwamitin zai taimaka wajen tabbatar da shugabanci na gaskiya da kuma bin doka yadda ya kamata a jihar. Ya ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da bin doka a jihar Rivers ba tare da wata ɓoyayyiyar manufa ba. Kwamitin, wanda shugaban masu rinjaye Sanata Opeyemi Bamidele ya jagoranta, ya ƙunshi Sanata Adamu Aliero, Osita Izunaso, Osita Ngwu, Kaka Shehu, Aminu Abbas, Tokunbo Abiru da Adeniyi Adebire tare da ƙarin wasu mambobi. Ana sa ran kwamitin zai miƙa rahoto kan matakin da ya kamata a ɗauka domin kare mulkin dimokuraɗiyya da kwanciyar hankali a jihar Rivers, wadda ke daga cikin muhimman jihohin da ke da tasiri a tattalin arzikin Najeriya. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a shekarar 2023, Peter Obi, ya ce talauci na ƙara ƙamari a Najeriya ne saboda gwamnatoci sun yi watsi da ingantaccen shugabanci. Obi ya bayyana cewa dole 'yan ƙasar nan masu abin hannu su sadaukar da wani ɓangare na jin daɗinsu domin su fitar da al'umma daga ƙangin talauci da kawo ƙarshen rikice-rikice. Manema labarai sun rawaito cewa tsohon gwamnan na Anambra ya bayyana haka ne a yayin wani taro a Jami'ar Godfrey Okoye da ke Enugu. Peter Obi ya nuna baƙin cikin yadda ya ce cibiyoyin addini da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu suna gudanar da ayyukan da ya kamata gwamnati ta riƙa yi. Ya ce al'umma mai ingantaccen lafiya al'umma ce mai arziki. Don haka ya zama dole a tashi tsaye a taimaka wa jama'a. Peter Obi ya ƙara da cewa al'umma tana samun ci gaba ne matuƙar ilimi ya samu tagomashi, wanda haka ne ya dace da Najeriya. A nan ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta firgita da yunƙurin haɗakar jam'iyyun adawa, inda ya ce har yanzu shine mafi ƙarfin ɗan adawa a Najeriya. Atiku ya bayyana haka ne a matsayin martani ga kalaman Daniel Bwala, tsohon hadimin sa wanda yanzu haka shine mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin sadarwar manufofi, inda ya shawarci Atiku kar ya sake tsayawa takara a shekarar 2027. A wata hira da aka yi da manema labarai, Bwala ya ce Atiku ya kamata ya yarda da ƙaddara ya haƙura da shugabancin Najeriya. Ya kuma yi ƙirarin cewa Atiku ya rasa kaso 60 zuwa 70 cikin 100 na magoya bayansa, yana mai gargaɗin cewa ci gaba da wannan yunƙuri na iya kai shi ga wani yanayi na kaito. A martanin da ya fito daga ofishin yaɗa labaran Atiku, ya ce kalaman Bwala da na da rauni da kuma rashin mutunci. Sanarwar ta ƙara da cewa ya kamata a mayar da kai ga aiki mai matuƙar muhimmanci na ceto da gina Najeriya, ba wai son zuciya ba. A yanzu haka al'umma na kokawa akan matsalar ƙarancin ruwan sha a sassa daban-daban. Hakan ce ta sa wakiliyarmu Humaira Tijjani Abdulkadir ta zagaya wasu unguwanni a yankin birni da kewayen Kano domin jin ta bakin al'ummar.
Da matuƙar mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, sai dai a cikin 'yan shekarun nan jihar Kano birni da kewaye na fuskantar wannan babban matsala ta rashin ruwa, musamman ma a yankunan da ke fama da cunkoson ƙarancin kayan more rayuwa. Sai dai a zantawar mu da wasu daga cikin al'ummar unguwannin Ɗorayi da Gaida da Sabon Titi da kuma unguwar 'Yan Kusa sun bayyana cewa wannan rashin ruwa na da matuƙar kawo cikas ga harkokin karatun yaransu, inda kuma suke alakanta hakan da rashin samun wadatacciyar wutar lantarki.
Kai tsaye tawagar Muhasa Rediyo mun kawo ziyara babban unguwa, kuma unguwa mai cike da ɗimbin al'umma, wato unguwar Rimin Keɓe, da ta haɗa da irin unguwannin Tudun Murtala da sauran unguwanni, musamman Gawuna da kuma unguwar Gama. Kai tsaye dai ga yadda unguwar.
Take kuma ga yadda muka zo muka riska, musamman layin masu sai da ruwa, kurayen ruwa kenan bila adadin da mutane wanda su ma suke buƙatar ruwa. Ku biyo mu domin ku ga yadda mu tattauna da 'yan unguwar domin mu ji halin da suka tsinci kansu a wannan yanayi na rashin ruwa.
Yanda ake buƙatar ruwa, gaskiya ba a samun ruwa kamar da ya kamata, saboda babu, muna da ƙarancin NEPA a wannan wurin gaskiya.
Ka ɗaya ga na ruwa da na taho da ita, na gaya ma daga nisan inda na samo ta, wallahi za ka yi mamaki. Da kuɗi na ma da ƙyar na roƙe suka sayar da wannan jarka ɗin. Abin da ake sayar da shi ₦40, 50, da ƙyar na bada ₦150 sannan aka sayar mun da shi, na ɗauko a hannun taho da shi saboda
Gaskiya muna cikin matsalar rashin ruwa a Tudun Murtala. Bare ma ran Juma'a ba ma samun ruwa a wannan. Wanda ma inda ba ran Juma'a bane muna samun ruwa. In yaran mu suka tafi nemo ruwa, lokaci sai mun rufe ma gyalen mu je mu samu ruwa.
Da gaske muna fama da matsalar ruwa ƙwarai da gaske. Wani lokacin ma mukan haƙura da sana'a saboda rashin ruwa. Wani lokacin kuma sai ka ga da kuɗin ka ma ka nema ka rasa, kuma sai wani ma lokaci a linka ma kuɗin jarka. In kana sai sa misali ₦100, kai lokacin har 250. Dan ni nan na sai jarkar ruwa, jarka huɗu 1000, 250 50 a nan unguwar.
A gaskiya muna cikin tashin hankali. Yanzu haka ma da ka gani, wallahi neman mai ruwa nake. Shine kaga ina leƙa waje nace kuma mu dai mai girma gwamna a taimaka mana. Duk gwamnan da zai hau zai mana kamfen a ilimi, titi, ruwa. To amma mu ba ma ganin ko ɗaya daga ciki. Daga mu har 'ya'yan mu har jikokin mu, kaga mu dai a cikin wahala muke. Wallahi muna cikin wahalar ruwa. Mai girma gwamna ya taimaka.
Gaskiya maganar ruwa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya dan ana dan shan wahalhalu a wajen neman ruwa da samun sa, kuma gashi yayi tsada, dan ana siyan ruwa har yana kaiwa ₦100, wani lokacin har yana dan ɗora ma akan 110 zuwa 120. Wasu lokutan ma kuma in gari ya waye babu ma a cikin unguwar, sai an bi can wajen Tudun Wada ko Tudun Murtala sannan ake zuwa a taho da mai ruwa. An daɗe ana fama da wannan matsalar, don zan iya cewa kamar tun 2003 ma da akwai waɗannan matsalolin. Duk lokaci da ya kama irin wannan lokaci na damuna, na rani amin, ruwa ya ɗan yi nisa, ba a samun ruwan sama, ana tara, gaskiya ana shan wahalar ruwa.
Gaskiya muna fuskantar matsalar rashin ruwa sakamakon akalla ƙasar yau kimanin wajen shekara guda kenan ma rabon da an ga ruwan famfo a cikin gidana, wanda a baya sakamakon haka muna samun ruwa isasshe yana haurawa, har ma wanka muna yi da shi akan shaya. Amma yanzu magana ta gaskiya, yanzu ruwan famfo babu shi, rijiyoyi sun kafe sakamakon rashin ruwan famfo da babu.
To yanzu kuma sai fagen wasanni tare da wakilinmu Siraja Kududdufawa.
Kafa ta nahiyar Turai da aka fafata tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ya nishaɗantar kuma ya bayar da darasi. Darasin da ya bayar shine 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona masu baiwa sun nuna hazaƙarsu da dukkanin wani abu da za su yi domin su ga sun cicciɗo birnin Catalonia daga mashasharar shekaru 10 da suka yi basu lashe wannan gasa ba. Sai dai kash, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta yi amfani da ƙwarewa domin taka musu birki. Idan za a iya tunawa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana tafiyar nasara da tafiyar sa'a, domin kuwa har suka zo wannan ƙadami ƙwallayen da suke a zaren su babu yawa. Sai dai kuma ƙwallaye guda shida sun shiga zaren su a wasansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Inter Milan suna yin wani fitowa 'yan wasa uku baya, biyar tsakiya, 'yan wasa uku a gaba. Idan suka jefa maka ƙwallo kaɗan, su dawo su cake ka kasa rama wannan ƙwallo, ko kuma idan suka jefa ƙwallo ba sa jefa ƙwallo da yawa. Amma wannan karan kash, sun takawa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona birki. Yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta kai wasan ƙarshe na wannan kofi, wanda rabon da ta lashe wannan kofi tun kakar wasa ta 2009 zuwa shekara ta 2010, shekarar da mai horarwa Jose Mourinho ya lashe musu wannan kofi. Haka zalika wannan shine wasa na biyu tun da aka kirkiri gasar cin kofin zakarin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai tun shekara ta 1956 da aka kirkire shi, aka jefa ƙwallaye ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 13 a wasan kusa da na ƙarshe. Ɗaya wasan da aka jefa wannan kwalakwale shine wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma a shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2018. Shin abin da ake cewa 'yan wasan Barcelona za su a wannan shekaru, a tunda suna da matasan 'yan wasa, za su lashe musu wannan kofuna daga nan shekara daga yanzu zuwa shekara ta 2030? Ƙarshen labaran namu kenan.
To daga fagen wasanni kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda gwamnatin sojin Nijar ta soke yarjejeniyar da ta kulla da ƙasashen Rasha da Turkiyya dangane da tattara bayanan sirri da fasahar tsaro.
Matakin na zuwa ne bayan rahoton cewa bata gamsu da ingancin fasaha da ƙwarewar dabarun aiki da ƙasashen ke bayarwa ba. Rahoton ya bayyana cewa sojojin sun yanke shawarar ficewa daga wannan haɗin gwiwa ne saboda raunin tsarin tsaron bayanan da Rasha da Turkiyya suka samar. Haka kuma wata sabuwar yarjejeniya da Nijar ta kusan cimmawa da wani kamfani daga ƙasar Morocco ta rushe, bayan da aka gano cewa kamfanin yana da alaƙa da wani kamfanin Faransa, ƙasar da Nijar ta katse hulɗa da ita tun bayan juyin mulki. Biyo bayan rikicin da ya kaure tsakanin India da Pakistan akan ƙazamin harin da ya yi sanadin mutuwar wasu masu yawon buɗe ido a yankin Kashmir, jagororin ƙasashen duniya sun fara mayar da martani a game da fito na fito tsakanin makwabtan biyu masu makaman nukiliya. A martanin da ya mayar, Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana lamarin a matsayin abin kunya, inda ya ce ƙasashen sun sha yin fada da juna, yana mai bayyana fatan za a kawo ƙarshen na baya-bayan nan. Kakakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Stephane Dujarric ya ce jagoran majalisar Antonio Guterres ya damu da abin da ke faruwa, inda ya kira ga ƙasashen biyu su yi tunani duba da cewa duniya ba za ta iya jure yaƙi tsakanin India da Pakistan ba. Ita kuwa Japan ta yi tir da harin ta'addanci da aka kai Kashmir, tana kira da aka yi zuciya nesa domin zaman lafiya a nahiyar. A ɓangarenta, ma'aikatar harkokin wajen China ta yi kira ga India da Pakistan su guji ɗaukar matakin da zai dagula halin da ake ciki. To baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mai sallama ga maimaitin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayya su daina sayan kayan da ake sarrafawa daga waje. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da kafa kwamitin wucin gadi domin shirya taron ƙasa na kwana 2 kan matsalolin tsaro a birnin tarayya Abuja. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a shekarar 2023 Peter Obi ya ce talauci na ƙara ƙamari a Najeriya ne saboda gwamnatoci sun yi watsi da ingantaccen shugabanci. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin sojin Nijar ta soke yarjejeniyar da ta ƙulla da ƙasashen Rasha da Turkiyya dangane da tattara bayanan sirri da fasahar tsaro. Labaran kenan a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa don ganin ya zo gare ku. Sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.